Al'ummar Maraɗi sun shirya tsab domin tarbar shugaban ƙasa Janar Darmai Abdulrahman Tchiani, Président de la République, Chef de l'État, domin gudanar da shagulgula na ranar shuka itatuwa wanda jihar ta Maraɗi za ta amshi bakuncin hukumomi na ƙasar gabaki ɗaya. A shekarar da ta gabata, jihar Damagaram ita ce ta karɓi bakunci ko jagorantar wannan biki a ƙarƙashin jagorancin shugaban. A wannan shekarar ta 2026, Maraɗi ita ce mai masaukin baƙi na duk wasu jagorori a matakin koli, shugaban ƙasa Janar Darmai Abdulrahman Tchiani. Wata muhimmiyar rana ce wadda a Nijar ake gudanar da ita domin tunawa da kuma haɓaka ababe har ma da yaƙi da canjin yanayi ko kuma wato yanayi na sauyin yanayi, musamman ma yaƙi da hamada da kuma wato lalacewar dazuzzuka da kuma kwararar hamada da wasu ababe makamantan wannan, wanda ake shuka bishiyoyi a cikin ƙasar domin wannan babbar matsalar a ƙasar. A da dai wannan rana an yi mata sani da ranar shuka itatuwa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, amma a halin yanzu an canza mata suna zuwa ranar tunawa da mulkin mallaka wanda Turawan mulkin mallaka suka yi ma ƙasashen Afirka. Hikimar wato hikimar canza sunan shine tunawa da irin zaluncin da Turawa suka yi a cikin ƙasashen mu, musamman ma ƙasar mu Nijar, da kuma diba hanyoyin da ya kamata mu bi domin guje ma faɗawa cikin irin wannan ƙalubalen da a ƙasar ta faɗa a shekarun da suka gabata. Har ma da lalubo sababbin hanyoyin da ya kamata a bi domin wanke dattin da Turawan suka shafa mana tsawon lokaci, da kuma hanyar da ya kamata mu bi domin inganta ƙasarmu da samar ma kanmu da madogara ta dindindin wadda za mu dogara da ita a ƙarƙashin kulawarmu da jagorancin shugabanninmu. Yana da kyau mu fahimci wannan canjin abu ne mai muhimmanci wanda shugabannin suka yi, kuma sun yi shi da kyakkyawan niyya ta kowane fanni. Kamar yadda shugaban ya bayyana a wasu hirarraki da ya kan cewa bai kamata namiji ya zamanto mai mantuwa ba. Wannan shine dalilin da ya sanya a kowace shekara a ringa tuna ma da al'ummar ƙasa, musamman ma matasa masu tasowa, gaskiyar al'amarin da ya faru a irin wannan shekaru da suka gabata, musamman ma sama da shekaru 60 na mulkin mallaka da suka gabata wanda Turawa suke. Idan har za a ringa tunatar da matasa, za su tashi cikin yanayi na son ƙasa da kuma ƙyamar Turawa, har ma da yaƙi da irin zaluncin da Turawan suka yi mana, saɓanin yadda wasu daga cikin jagororin da suka gabata suka kasance. Za a iya samar da al'umma ko a tasar da matasa na cikin ƙasar wanda za su jagoranci ƙasar a matakin gobe, su zamanto masu ƙyamar Turawa da tsananin kishin al'ummarsu. Wannan shine hikima ko dalilin da ya sanya shugabannin suka zaɓi canza ma wannan ranar suna daga ranar shuka itatuwa ko zuwa ranar wato tunawa da mulkin mallaka. Hakan baya nufin cewa za a daina shuka itatuwa ko bishiyoyi kamar yadda aka saba domin yaƙi da kuma cin albarkatu na bishiyoyi wanda suke da shi da muhimmanci a cikin ƙasa. Wato suna ne kawai ya canza, kuma za a ringa amfani da ranar wajen tunatarwa da kuma bayyana muhimman ababe. Duk da cewa ƙasar ta lashe takobin rubuta sabon tarihi da kuma bayyana cikakku ko takamaiman abubuwan da suka faru a shekarun da suka gabata, har izuwa yanzu ba a kai mataki ba wanda za a ce wannan ya wadatar ba. Hakan ya sanya shugabanni da hukumomin nan ƙasar suke amfani da kowace ƙofa domin faɗakar da fargar da duk wasu al'umma na cikin ƙasar, musamman ma ƙasar da take ɗauke da kaso mafi rinjaye na matasa wanda yanzu ne suke gina rayuwarsu, kuma ba shakka ƙasar za ta kasance a hannun matasa ko kuma goban ƙasar ta ta'allaka da yadda matasan suka taso da rayuwarsu. Idan muka diba kuma, wannan rana tana wato ana karkatar da jawabi ne kai tsaye akan muhimmancin zaman lahiya da wasu muhimman ababe, har ma da haɗin kan al'umma a cikin ƙasar, wanda shine babban makasudin kowane irin ci gaba a cikin kowace al'umma. Za mu saurara da kuma diba yadda shugaban zai jagoranci bikin wannan a jihar ta Maraɗi a ranar gobe 3 ga watan Agusta shekarar 2026 idan Allah ya yarda. Za mu ji irin jawabin da shugaban zai yi da kuma irin kiran da zai ma al'umma, musamman ma al'umma masu rayuwa a Maraɗi.